Kan manzan Allah. Jama'a, mun gane wannan, wanda wannan shine shi yasa duru ma'az zamani haithu dara. Na sha mana wannan magana a nan. Ata ta a ce mu nan mu 300 ne, haka ne muke zama mu saurari wannan karatun. Amma albarkacin ɗaukar karatun da ake yi ta waɗannan kafafe, yanzu akwai waɗanda suke jiran wannan karatun da an gama a tura masu. Lalura ta sa ba su tare da mu. Ashe yana daga cikin babban jihadi karatun ya kai gare su. An fahimta ai? Kuma yana daga cikin sadakatin jariya. To bare kuma wannan na'ura ta zamani da ake kallon ka da kake magana. Muna gane wannan ai? Zan ba mu misali don a fahimci me muke faɗi. Akwai karatu ɗaya da aka tura jiya a cikin karatu ranar Talata. An sake shi ne yanzu kwanan shi ɗaya, amma ɗazu da na duba mutum 220,000 suka kalla a hanyar mutum ɗaya fa, banda ni hanya ta ya kai 8,000 wayanda suka bi karatun. Muna gane wannan ai? Idan zamani ya zo na taratsi, kai ma ka bi ai taratsin da kai. Ana gane ai? Yadda zamani ya zo ku bi shi haka. Kuma har gobe musulmi mu ne masu rauni. A kaso 100 na jarida ta Najeriya ba mu da kaso 5. A 100 ba mu da 5 a jarida. Ita kuma wannan jaridan, ina jin har huɗu ba na muku akan jarida da illa 'yan jarida. Ana ganewa ai? Yanzu duk duniya Turawa sun san cewa a Najeriya an kashe Dabora an ƙona ta. Duk duniya an sani. Amma duniya ba su san cewa an kashe wata mata Harira da 'ya'yanta huɗu akan titi, mata mai ciki. Da kashe mace ɗaya da kashe rai biyar, wane ne ya fi tsanani? Mata mai ciki da budurwa ba ɗaya ba ne. Ko da an ce ma duka suna da laifi, wane ne a shaddu wa anka? Amma duniya wannan ta ji ba ta ji wannan ba. Laifinmu ne ba mu isar da sako ba. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa idan aka ce a zo a yi kaza, da Allah ya sa yanzu karatun nan ana yin shi kila live, waɗanda za su bi daga inda baka tsammani, sai ka sha mamaki, sai su fi mu yawa. Yadda zamani ya yi ku bi shi. Babu cikinmu nan face kowa yana karuwa da karatun Sheikh Jafar. Haka ne ko ba haka ba? Idan lokacin da yake rayuwa ba a ɗauka ba, za mu samu? Muna wajen aka yi? Babu mutum ɗaya cikin mu face yana karuwa da karatun Malam Albani, Sheikh Albani Zaria, Allah ya musu rahama. Idan ba a ɗauka ba, za mu samu? Lokacin da ake ɗauka ɗin nan, wasu ke kashe kuɗinsu, sun haƙura da kuɗin ne har amfanin ya kawo gare mu. Mun fahimci karatun? Don haka idan aka zo aka ce a yi taimako don a sai data, ni ba ni ka taimaka ba, kanka ka taimaka. A yi taimako don a biya mai aikin ɗauka, domin na'urar nan kuɗi ce. Aikin da ake ɗora shi akan midiya kuɗi ne. Duk abin da ake kuɗi ake kashewa. Jama'a, muna gane wannan? Idan kai wani ƙoƙari, ba ni ne ka taimaka ba, kanka ka taimaka. Ana gane wannan? Ko jiya wani mutum ya turo 5,000, yana Misira a zaune, saboda karatun da ke zuwa mai daga Misira. Yana Misira a zaune, yana Egypt. Jama'a, muna gane wannan? Saboda suna da buƙatuwar abin da ake yi nan suna samu. Wala Allah malamai da suke a can ba Hausa suke ji ba, sai in ka je masallatan waɗanda suke jin Hausa ɗin. To amma yanzu kana ɗakinka karatun nan zai same ka, kana ɗakinka, kana ofishinka zai same ka. Don haka duk abin da muke faɗi, da fatan 'yan uwa za su fahimce mu. Wani lokaci idan mun rintsa ido mun faɗi wasu maganganu, ba muna so ne dole sai mun faɗe su haka ba, amma ana tauna tsakuwa ne don me? Don aya ta shiga hankalinta kenan. Muna ganewa ai? Don haka wannan abubuwa da muka faɗi, to sai Allah ya sa suka yi albarka, suka je inda ya kamata. Kuma alhamdulillah muna ganin alamun ɗaukan mataki. Don akwai wanda ya bani tabbacin za su zo da abin majalisa su yi tsarin da za a ja kunnen kowa ta yadda kowa zai yi tahaffuzi. Idan sun bari, in an bar zagin Annabi an zauna lafiya. Idan an ci gaba, za mu ci gaba. Wa in uttum uduna, haka karatun yake. Ana gane wannan ai? Muna fatan Allah ya sa a yi wani abu din. Mu ma ba so muke mu kwaɗa mutum ba, amma yanzu dai yadda muke. To.
To dai dole mu ci gaba da kwaɗewa ɗin kafin a yi wani abu. Lallai idan mutum ya taɓo, za a kwaɗe shi. A haka yake, kar wanda ya sauka daga kan wannan. Allah ya gyara zukatanmu. Har yanzu muna yin magana ne dangane da abin da ya shafi tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga sahabbai. Muna jin bayanin babban malami wanda ya ɗauko mana, Abdullahi Nasihu Ulwan, wanda ya ɗauko daga littafinsa na tarbiyya. Za mu tashi: faƙad kana nabi sallallahu alaihi wasallama yanqi quluba sahabati wa jawarihahum min ash-shirki al-jali wal khafi. Ni dai nan ne ana haka ne. To mu je tafiya. Wanda ba su da littafi su shiru kawai. Wanda bai da littafi ruɗa mu kawai zai yi, bai san inda aka tsaya ba. Eh? Wanda bai da littafi ya yi shiru, kada ya ruɗa mu. Eh, ina mamakin a ce mutum bai da littafi, ina mamaki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsabtace zukatan sahabbai, yana tsabtace gaɓoɓinsu daga shirka bayyananna da shirka ɓoyayya. Shirka kala biyu ce. Akwai shirka da take bayyane, mutum ya bauta wa kabari, mutum ya bauta wa gunki, ya bauta wa wani Allah. Akwai shirkar da za ta shigo cikin mutum ta fiskar lafazinsa, ana ganewa, ko itikadinsa. Mutum ya riƙa ganin cewa idan hadari ya fito ta waje kaza za a yi ruwa, in ba ta waje kaza ba za a yi ruwa ba. Ana ganewa ai. Abin da ke sa a samu ruwan sama saboda zafi, zafi ke sa a samu ruwan sama, ko an yi mana ruwa don dalili kaza. To irin wannan su ne shirka ɓoyayya. Mutum bai san shirka yake yi da Allah ba. To shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aikin da ya yi, raba sahabbai da wannan shirka ɓoyayya da waccan shirka bayyananna. Wa yurabbihim ala tauhidil khalis. Annabi ya kasance yana tarbiyyantar da almajiransa akan tauhidi tsabtatacce, lafiyayyen tauhidi. Jama'a, tauhidin nan idan fa ana karatunsa ko daɗi babu. Ƙware kuwa, idan ana karatun tauhidi to dai sai ka ga mutane suna gyangyaɗi, ko daɗi babu. Kuma shi in ba shi ba a shiga aljanna, babu abin da ya kai shi muhimmanci. Kuma karatun tauhidin nan ya yi ƙaranci. Da an fara tauhidi sai ka ga cewa jama'a fa a bakin gaba suke har yanzu game da tauhidi. Babu abin da zai iya sa al'umma ta yunƙura ta kawo sauyi face tauhidi. Babu abin da ya taimaki sahabbai suka iya yin abin da suka yi face wannan tauhidi da manzan Allah ya koyar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya wa sahabbai lafiyayyen tauhidi mai tsarki. Wa yu'arrifuhum bi rabbihim, yana sanar da su waye Allah, alladhi khalaqahum wa razaqahum, Allah da ya halice su kuma ya azurta su. Kai da kaga tsarin da Allah ya a duniya, ka san Allah ne mai duniya. An gane ai. Wasu Allah ya ba su fetur, wasu Allah ya ba su zinari, wasu ba fetur ba zinari sai ƙwaƙwalwa, da shi kuma suke cin abinci. Kowa da yadda Allah yake masa. To kaji, ina jin wasu na yin maganganu, ai idan aka raba ƙasa kaza kaza, ba haka suke faɗi ba. Mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya, don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun musulmi, kuma ina magana da yawun 'yan arewa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da buƙatar zama da inyamurai, ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ibo ba abokin zama ba ne, ba mutanen arziki ba ne. Bari in ba ku misalai kaɗan don mu wuce. Ka duba ka ga yadda mutanen nan suke arziki a ƙasanmu. Na yi magana a ce wani hate speech, ko ba haka ake cewa ba? Wai hate speech. Ai mu speech ɗin kawai muke yi, su kashe mu suke yi. Kwanan nan aka kama Ibo yana yin muryar Fulani, muryar Fulani yake yi, yana kashe mutane da sunan Fulani. Ba mu ba, Dokubo Asari ya fito ya ce babu wani Bafulatani da yake kashe mutane a ƙasar Ibo, ƙarya ake. Me yasa su Fulanin ba su kashe su ba?
Me yasa kadai ƙasar Ibo suke kashewa? Ba gaskiya ba ne. Wannan wani sharri ne, in ji shi fa, wani sharri ne da Ibo suka kulla. Ba mutumin da yake da greediness, tsabagen son zuciya kamar Ibo. Duk inda ka zauna da shi sai dai ya cuce ka kafin ku zauna lafiya. Wannan yasa ba mu da buƙatar zama da su. Sun cika Kano, sun cika Katsina, ga su a Sokoto, sun cika Abuja, ga su a Naija, ko ina Ibo sun cika, amma su ba ka zama garin su ka zauna lafiya. Mun yi wannan ƙalubale kuma muna ƙara yi. A gwada mana wata kasuwa guda ɗaya wadda aka gina a ƙasashen jihohin Ibo wanda musulmi ɗaya ke da shago, wanda ɗan arewa ɗaya ke da shago. Idan akwai, a nuna mana. Muna son a nuna mana wani musulmi ɗan arewa da yake zaune a ƙasar Ibo yana zaune lafiya. A nuna mana shi. Kenan babu. Waɗannan mutane, menene amfanin zama da su? Muna kira ga gwamnati a yi tsarin da za a yi don Allah a raba mu da Ibo, a raba mu da Inyamurai, su kama gabansu, mu kama gabanmu, a zauna lafiya. Irin wannan kisa da suke mana, kisan gilla, a nuna mana yaran mu kwance cikin jini, muna cewa mabiya su yi haƙuri. Wallahi akwai radda za mu sako su mu ce ku koya musu hankali. Ƙasar ta daɗe bata watse ba. Idan ku gwamnati ne, sai ku gwada mana a ranar ku gwamnati ne. Kenan akan mu kuke gwada ku gwamnati ne. Wai ana cewa unknown gunmen, unknown gunmen sunansu kenan, 'yan bindigar da ba a san su ba. Wallahi mu ma muna iya ƙirƙiran 'yan bindigar da ba a san su ba. Domin me? Abin da aka ce karen bana maganin zoman bana. To kaji haka karatun yake. Wannan abin da ake yi ana sane. Gwamnonin Ibo, gwamnonin jihohin Ibo suna sane, da gangan suke bari ana kashe mutanenmu. Da gangan, da gangan suke bari, suna sane. Duk wanda ya ce ba sani ba, ƙarya yake yi. Sun sani. Gwamnatin tarayya, tsoronsu kuke ji ko yaya ne? Idan faranmu ya ɓaci, al'amura za su ɓaci, kuma dole mu gaya mu gaskiya. Ku kuma 'yan arewa, musamman manyan arewa waɗanda suke fama da mugun munafurci, wai mutum bai san Allah ba ne Arrazaku. Wai idan an rabu ba mu da man fetur. Man fetur ɗin me? Menene ko man fetur? Ana maganan imani, kana maganan man fetur, saboda kai baka san Allah ba. Mu ɗauka ma ba mu da man fetur, sai me? Eh, su kawo man fetur su saida mana, mu mu saida musu akuya, mu saida musu bunsuru, mu saida musu rago, mu saida musu shanu, mu saida musu masara, mu saida musu wake. Ciniki ba haramun ba ne. Idan Inyamuri zai shigo yankin mu sai yayi biza. Idan muka kama shi ba biza, mun nakaɗa mai ɗan uban kashi. Wallahi haka za a yi. Ba mu da buƙatar zama da Inyamurai. Kuma ko kun kira mu so 10 kun ja kunnen mu, haka za mu gaya muku. Na san kuna ji na. Mu ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Muna fatan a raba Najeriya, kowa i kama gefensa. Ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Idan ko ba haka ba, ku tsawata musu akan kashe mutanenmu. Wallahi, wallahi, wallahi za mu ɗauki mataki. Amma wallahi ba za a ci gaba haka ba. Yanzu nan bayanin da ake mana a majalisar limamai a nan Lafai ta jihar Naija. Lafai ina ce? Tsakiya arewa ce. Aka samu Inyamuri ya kama yarinya musulma, ya kai ta ɗaki kwana 3, ya ƙwalƙwala idanunta, ya ƙwalƙwala farjinta, ya ainihin kashe ta, yanke hannunta. Ya jama'a, yanzu don Allah idan aka samu Bahaushe ɗaya ko musulmi ɗaya a ƙasar Ibo ya kama ɗiyarsu, ya yanke mata idanu, ya mata ta'addanci, ya kuke ganin za a ƙare? Eh, yaro fa aka samu, soyayya suke da yarinya, maimakon ya riƙa lalata da ita, sai ya ga bari ya kawo ta arewa ya musuluntar, sannan ya aure ta, ya mutunta ta, domin wanda ya auri yarka ya mutunta ta. Amma saboda wannan laifin, yau yaron nan yana nan a kulle. Manyan arewa sun yi shiru. Mutum ɗaya ne yake bin magana dai wanda muka sani a zahiri, shine Sanata Kabiru Gaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi muka sani, Sanata Kabiru Gaya, shi ke bin maganan wannan yalo ɗin, yana bibiyan me ake yi. Wala Allah akwai wasu wadda ba mu san su ba.
Amma dai mu sani cewa soyayya ta kai shi, kuma soyayya ba laifi ba ce. Wanda ya kawo mace gidan iyayensa zai aure ta, ya nuna ba mutumin banza ba ne. Amma da yake su mutanen banza ne, sharri suke neman mu da shi, mun ga yadda aka kare. To dai arziki na Allah ne. Kiranmu na ƙarshe, a raba Najeriya. Eh, duk da ma kun ce kowa yana da 'yancin faɗin ra'ayinsa, to ni ma ra'ayina ne a raba Najeriya. Idan kuma ra'ayinku ne a raba Najeriya, ku ce Allahu Akbar. To ina fata kuna ji, kowa yana so a raba. To kaji, wallahi ina fatan kafin in koma ga Allah in ga ranar da za a tasa ƙeya Inyamurai su yankin su. Wallahi ina fatar kafin in koma ga Allah, Allah ya nuna man wannan rana da za mu tattare Inyamurai, mu tarkato su gaba ɗaya, mu tasa su sai sun tsallake gadar Lakwaja, insha Allah ta'ala. Na magana arziki, arziki nawa ne ne? Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu. Ba mu dogara da wani ba, ga Allah muka dogara. To kaji, to mu je. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da sahabbai Allah da ya halicce su kuma yake azurta su. In dai Allah ya halitta, to kada wannan halittar ta damu, ko tana ƙarƙashin ƙasa, arzikin Allah yana nan zai same ta. To kaji gaskiyar magana. Hatta sara sahabatul kiram a barral ummati quluban, har sai da sahabbai suka zama duk duniya babu wanda ya yi su kyakkyawan zuciya, saboda zuciyar ta samu mai tsafta, ta samu wanki, ta samu karantarwa. Duk inda sahabbai suka je, su ne a barral ummati quluban, sun fi al'umma gaba ɗaya wato ainihin tsarkin zuciya. Wa a'maquha ilman, sun fi ainihin duk al'umma zurfin ilimi. Wa aqalluha takallufan. Ka ji wani karatu? Wa aqalluha takallufan, su suka fi ƙarancin nauyi. Idan kuka zama kuna da abin nan expenses da yawa, to lallai ana samun matsala. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Yanzu zan yi karatu ne da ba ku so. Idan an buga can, mu ma a buga mu. Wani malami ɗaya, kuɗin da ake kashe mishi da Ramadana barna ce kawai, ba daidai ba ne, musamman in aka yi la'akari da halin da musulunci yake ciki. Ana ganewa ai? Akwai malamin da za a tura tafsiri, wallahi sai a kashe miliyan 5, naira miliyan 5. Idan za a biya naira 50,000 50,000 a wata a biya albashin malamin ƙauye, don Allah na shekara nawa za a biya? Wani ya lissafa mana. Naira 50,000 50,000 so 12, sannan so nawa zai shiga miliyan 5? Wani ya lissafa mana. Ashe kaga ba ƙaramin magana ba ce. Sai a ɗauki wannan, a ɗauki mutum guda a kashe masa wannan kuɗin, tare da cewa akwai malamin da zai iya yin wannan tafsirin a garin. Akwai. Ana ganewa ai? Idan ba ku so a faɗi gaskiya, bari a wuce. Abin da ya sa su sahabbai ba su da tsada, sahabbai su ne aƙallu takallufan, mu kuma yanzu mu ne aksaru takallufan. Za ka ga malami ɗaya, ni yana daga cikin abin da ke ɓata man rai fa, ni ban ce wani ba, a ce ga abincin da za mu iya ci na talakawa, tunda mu ma 'ya'yan talakawan ne, dan mun zama malamai ba mu fita daga 'ya'yan talakawa ba. Ga abincin da muka taso muna ci, amma sai a je a sai abinci. Akwai inda muka je mun dawo da awa, aka kai mu wani wuri aka sai abinci duk plate ɗaya 8,000 a garin nan. Da yake dai ban da ta cewa duk plate ɗaya 8,000, fi sabilillahi, gara a bamu ma 8,000 ɗin mu ci da iyalin. In je in ci garau garau. Dama almajiri ne, na saba cin gajala. Garau garau ya ishe ka malam. Duk inda ka ci abincin 1,000 mai kyau ne. Jama'a, kuna ganewa? Wannan barna ce. Mun ci wannan abincin 8,000 takwas, mun kai mu 15. An ba da kuɗi a yi da'awa daga wasu ƙasashe. To ba daidai ba ne a zo ana cin daɗi, wallahi ba daidai ba ne.
Kudin zai shiga shekara 8 da wata 4.
Shekara 8, malami ɗaya ya yi tafsirin Ramadan, an kashe mai albashin wani malami na shekara 8. Wannan ba ɓanna ba ce? Da wata 4. Jama'a, kuna ganewa? To kuma sai aka ce an tura malami 50 ko 100 a haka. Ya kake gana abun? Kowaye haka ba daidai ba ne, kowaye ya yi.
An gane ai? Ko mu ne 'yan Izala, ba daidai muka yi ba. Me ya kamata a gane cewa mu rage abin da muke kashewa, musamman ba mu da ƙwazon nema. Ban son faɗin wannan, amma zan faɗi: 'yan Shi'a sun fi mu ƙwazon nema. Za ka ga keke NAPEP an rubuta Bara'a 1, Bara'a 2, Bara'a. Malam, sai ka ga an kai na 3,000. Bi ma'ana suna da keke NAPEP 3,000 yana musu neman kuɗi. Amma da wuya ka ga keke ɗaya na Izala. A yi haƙuri, ban san ƙila nan ko kun kai gare shi ba. Keke NAPEP na Izala. Idan kuma an faɗa, a ce wai an zauna ana zagin malamai, ko an zauna ana zagin shugabanni. Wannan shine zagi? Wani irin munafurci ke damun mu? To ka je ka ce wanda za ka gaya mu an zagai, ka zo ma mu baka ƙasar ɗin ka kai mai, ko ba haka ba? A kai mai karatu ko ya zo a yi da shi. Kuma wallahi haka za a maimaita, ko ya ji daɗi ko kada ya ji daɗi. Mun taso a makarantun da ake gaya mana magana da ba mu jin daɗi, amma tana amfanin mu. Ba mu jin daɗi, amma tana amfanin mu. Kuma dole sai an gaya mana ko ba daɗi. Sahabbai sai da Annabi ya maida su aƙallu takallufan. Amma bari in baku misali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya tarbiyyantar da sahabbai. Daga cikin almajiransa akwai Sa'idu bin Amir Aljumahi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai tarbiyya kuma ya koma ga Allah ya bashi. Da aka tura shi gwamna a Himsa, ya aka kare? Duk kun san tarihin, ko ba haka ba? In dai Sa'idu dan Amir aka tambaye ka, sai da aka wayi gari yunwa tana neman kashe shi, haka ne ko? Akwai wannan wa yake, Sa'idu bin Umair, wanda Umar ɗan Khattabi ya tura shi gwamna a Himsa. A Himsa ya je ya gwamna, ya shekara guda cur bai aiko ko kobo headquarter ba. Shekara guda cur, complain yayi yawa. Umar ɗan Khattabi ya rubuta takarda ya ce